أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah za mu kawo wasu daga cikin amfanin habbatu sauda, manta, ‘ya'yanta ko kuma garinta, yadda za a haɗa domin magance wasu manyan cututtuka waɗanda suke damun mutum. Kamar yadda muka sani, habbatu sauda magani ce mai matuƙar tasiri, domin ya tabbata a hadisi manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa habbatu sauda babu cutar da ba ta magani. Dukkan wata cuta da ka sani, in aka yi amfani da habbatu sauda ana samun waraka a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Saboda haka ga kaɗan daga cikin cututtuka waɗanda za a magance da habbatu sauda. Da farko, idan mutum yana fama da matsanancin ciwon ciki ko kana fama da matsananciyar olsa, ciwon ciki in dai ba na mutuwa ba ne ba, insha Allahu a samo garin habbatu sauda. In aka samo garin habbatu sauda, za a ɗebi ƙaramin cokali teaspoon, sai a haɗa da zuma kamar cokali 2, sai a ba wa marar lafiya ya sha da safe kafin ya ci komai. Insha Allah a lokacin da ya amfani da wannan, duk tsananin ciwon cikinsa zai lafa. Sannan idan olsa ce da kai, ka yi tsawon sati kana amfani da wannan. Ana so amma ka yi amfani da shi da safe ne kafin ka ci komai. Sannan wanda yake fama da matsala ta hawan jini ko wanda yake fama da matsala ta ciwon kai ko rashin bacci, zai samo man habbatu sauda, amma a tabbatar mai kyau aka samo, kar ka zo kana shan man gyaɗa a tunanin kamar habbatu sauda kake sha. A samo man habbatu sauda wanda yake na asali mai kyau, sai a riƙa samun ruwan zafi ko ruwan shayi, sai a ɗebi wannan mai cikin ƙaramin cokali a zuba a ciki, sa'an nan a sha da safe, sannan a sha da daddare. Wannan kuma a yi tsawon sati 2, insha Allahu za a samu waraka. Wanda yake fama da matsala ta diabetes, ciwon suga, zai samo 'ya'yan habbatu sauda, sai a riƙa ɗiban cokali ɗaya ƙarami, za a sa ruwa kofi ɗaya madaidaici, sai a tafasa sosai. Bayan an tafasa za a sauke, sai a tace wannan kofi ɗaya da aka tafasa, a raba shi biyu, ya sha rabin kofi da safe kafin ya ci komai, sannan ya sha rabin kofi da daddare. Wanda yake fama da matsala ta matsanancin ciwon kai, ko yake fama da jiri, ko yake fama da farfaɗiya, sai ya samo 'ya'yan habbatu sauda, sa'annan a samo garwashi, a ɗebi 'ya'yan habbatu sauda kaɗan a zuba a kan garwashi, ya riƙa shaƙar wannan hayaƙi da zai riƙa tashi. Haka na wanda yake fama da matsala ta sihiri ko sammu ko matsala ta rashin bacci ko matsala ta damuwa, shi ma za a samo garwashi, a ɗebi garin habbatu sauda ko a ɗebi 'ya'yan habbatu sauda, sai a barbaɗa a kai, ya riƙa turara jikinsa da shi yana shaƙar wannan. Sannan wanda yake fama da matsala ta ciwon kunne zai samo man habbatu sauda, sai a ɗiga masa kamar ɗigo ɗaya a kunnen da yake masa ciwo ko yake masa ƙara ko yake yin ruwa idan zai kwanta da daddare, sannan a samo auduga a sa a kunnen a toshe. Sannan wanda yake fama da matsala ta sanyi ko yake fama da matsala na ƙoda, ciwon ƙoda, kidney infection ko kidney stone, ko wanda yake fama da matsala ta mafitsara, zai samo garin habbatu sauda, zai samo kamar cokali guda 3, sannan a samo garin hulba cokali 2, a haɗa guri guda, sai a riƙa ɗiban cokali ɗaya a sa ruwa, za a ɗebi babban cokali guda ɗaya, sai a sa ruwa kamar kofi 3, sai a tafasa sosai. Bayan an sauke a tace, sai a riƙa sha kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma, kofi 1 da daddare. A yi wannan na tsawon sati 2, iznillahi ta'ala za a samu waraka. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin habbatu sauda ga lafiya. Insha Allahu kuma nan gaba za mu ƙara kawo hanyoyi da za a bi domin magance wasu matsaloli ta hanyar amfani da habbatu sauda. Sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani, ya yi ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna ƙararrawa domin samun sanarwa a lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryen waɗanda muke kawo muku kai tsaye akan website namu mai suna www.maijalalaini.com ko maijalalainitv.com. Mun gode. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.